Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar sa yau ina Asabar, muna 25 ga watan Rabiul Awwal, wato watan Maulidi, hijirar fiya halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, daidai da ranar 28 ga watan Satumba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga cikakkun labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Mu soma da sanar muku da cewa a yau ina Asabar ne aka shirya wani zaman taro na muhawara domin ƙara wa juna sani kan mahimmancin zaman lahiya a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Zaman taron da ya gudana a nan babban birnin Yamai a zauren taro na wato Palais des Congrès da ke nan tsakiyar babban birnin Yamai. Kwamitin nan da ke nuna goyon bayansa zuwa ga majalisar CNSP ne ya shirya wannan zaman taron da ya haɗa dukkanin wato mambobi na wannan kwamiti da suka fito a cikin jihohi takwas na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Yayin soma zaman taron ya samu halartar magabata na wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman ma na CNSP ƙarƙashin jagorancin Kanal Ibro Basharu, babban jami'in tsaro na musamman na shugaban ƙasa kuma na hannun damansa a fadar shugaban ƙasa, da kuma Kanal Abdullahi Mai Zama, ministan ke kula da ruwa da tsafta da kuma gandun daji, da kuma Kanal Sidi Muhammad na wato 'yan kwana-kwana. Yayin jawabinsa gaban mahalarta wannan zaman taron, Kanal Ibro Basharu ya jaddada wato gaisuwar shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman akan waɗanda suka shirya wannan zaman taron, yayin da yake fatan ganin cewa albarkacin wannan zaman dukkanin mahalarta wannan zaman taro za su bullo dabarun magance matsalar ta'addanci a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da kuma bayar da shawarwari na gari domin ganin cewa an yi aiki da su don wato taimaka ma gwamnatin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Inda daga nashi waje Kanal Abdullahi Mai Zama, ministan ke kula da gandun daji da ruwa da tsafta, ya yi cikakken ja hankali zuwa ga al'umma, musamman ma akan gwagwarmayar da gwamnatin shugaban ƙasa take yi domin ganin cewa an tabbatar da cikakken 'yanci a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ga abin da Kanal ke cewa gaban mahalarta wannan zaman taro.
Soglo ya ce ma 'yan kokowa hallo a sa mishi toka, kokowa ba ta ƙare ba. Don kun san duk wanda ya ce bai san ka da sahe ba ya so ka ba da marici. Kuma wanda duk ya zamanto ko a addinance hadisai sun rubuta an faɗi aka ce maka ke ba abokinka ba ne ba, ba ɗan uwanka ba ne ba, ba abokin tafiyarka ba ne ba. Waɗannan kamar yadda wa na Colonel Ibro ya ba da bayani da muka ce ma ƙasa ba taku bace, tamu ce, ku tahi ku. Kun san ku sun tahi amma ba su tahi ba. Me amma harin da ba su tahi ba? Na farko dai gaskiya ne mu gane, kuma na faɗi da hadisai sun faɗi sun cike ba ƴan uwanmu ne ba abokan mu ba ne ba. Kun dai gane abin da ake nihi a haka. Na biyu, akwai wanda suka yi su lalata, su ne a cikinmu wanda annan zanne tare da mu. Tunda su kan kansu ɗin yau shekara 60 da aka ce za a kawo mana agaji don talaka muke, talauci gare mu, yunwa gare mu, wane ne wane ne gare mu, duka haka nan muka ce to da haka nan ɗin mu amince da talaucin namu da yunwa tamu da sauran shi duka. Shekara 60, ku duba ku gani, ko ɗan adam ne wanda a tsaye za a ce muka yana da shekara 60, ka ce za a kawo mai agaji, kuma agajin ba a ko ina ba a haka. Sai muka ce ai haƙuri, a bar mu cikin yunwan mu, a bar mu cikin talaucin mu, a tafi haka nan. Bai hana ba da aka tashi sai aka yi kamar an huta, sai aka koma gidan makwabta da suke yan uwanmu, kuma daga can ake dogon wuya ana liƙon mu. Yonin liƙo na mi kuma ya saura. A tahi a bar mu cikin talaucin mu, ko ba komi a ƙasa ƙarƙashin arzikin ƙasar mu, ko ruwa ɗaya yau da a ƙarƙashin ƙasa namu na arzikin ruwa da gare mu a ƙarƙashin ƙasa. Yau in an ce a duniya a huddo ƙasa 10 waɗanda suke da arzikin da ke da ruwa ma ruwa wangan nan dai ban ce mishi na banza suke ruwa dalili ne. In an lisa an ce a hiddo ƙasa 10 za a hiddo Nijar a ciki. To, bale ma in aka ɗauki wasu ƙwayoyin arziki da ku ɗauki daga uranium mu ce zuwa zinariya zuwa man fetur da sauran shi. A duniya gaba ɗaya kun ɗauka ba su wuce su 16. Amma mu a ƙasanmu yau bincike ya ba da ke akwai 13 cikin 16 nan da tabbata ne akwai su, an san da akwai su. Waɗannan 13 ɗin nan cikin talauci ne muke da su, a bar mu da abinmu. In mun gina In mun ga dama mu saida ma aljani, mun san inda kanmu yake ciwo, mun san abin da muke so. Mun san yadda za mu yi mu bunƙasar da nomanmu da kiwo. Insha Allah. To, duka wannan abun bai yiwuwa in babu kwanciyar hankali. Ita ko kwanciyar hankali ba mu kaɗai ba ne ba ne muke sa wanga kayan ko zan mu ɗauka bindiga da sauran shi. In na ɗauki bindiga ma na huta dawa, tahiyar banza ce za ni tun da bani da labari. Gaskiya ne muna da bariki bariki waɗanda suke bincike, suke kwankwanto da sauran shi, suke ɗaukar labaru, suke neman labaru a haka nan. Ba sa isa sai gami da ku. Kenan ya kamata ku ne ido, ku ne kunnuwanmu a cikin karkara. Inda an ka ga baƙo wanda ba a yarda da shi ba, an ka ga wani mugu, ka a ɓoye. Ka a ɓoye. Ko yaro ne na cikin gida an ka ga ta yadda yake ba ita bace ba. In bai yi nisa ba a sha kunnuwan shi a zamna da shi, in ya yi nisa kuma a sa shi a hannunmu. Ƙasa ce aka ma. Ƙasa ce aka ma. Sai an daure, sai an yi gaskiya, sai an haɗa ƙarhi da ƙarhe kamar yadda ake huɗu. Tahiyyar ba ta yi wa mu kaɗai a haka nan. Ko muna da kuzari, muna da zuciya, muna da kayan aikin mu je mu yi a haka nan. In ba ku bincika ba, kun ka gani ko ka faɗi, abin ba an samu a ciwo gaban shi ba. Kuma duk lisayen da za mu yi, wannan yunwa da talaucin da ake na ana ce muna fa. In muka ku yi ƙoƙari ba muka kawo kwanciyar hankali, kenan kullum za a kiraya mun yunwan nan da talaucin nan, tunda da arzikinmu mun san muna da shi, muna bisa gare shi, muna tsaye, amma ba mu yi ci unhwani shi. Cikin mu ɗin da nake huɗu, sauran wanda ya sa Allah ya sa suka ɓace, tunda ɓaciya ne suka bi su a can, Allah ya sa can ta musu ne. Maimunan mu da muke nan, kamar yadda shugaban ƙasa yake faɗi kullum sahiya, shi haɗin kan ƴan ƙasa yake so. Kuma alhamdulillahi ya same shi, mun same shi wannan haɗin kan. A misali, taron da kuke yi yau ya zan misali haka nan. To kenan da waɗanda annan ya mai da waɗanda za su koma cikin karkara, kira dai wanda dai shugaban ƙasa da prime minister da mambobi na Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie da na gwamnati da suke bada a ƙara bada haɗin kai. Abin da aka gani ba shi ba ne ba, a riƙa shaida. Ba mu da talauci, ba mu da talauci, kuma ba mu da ƙananci. Kamar yadda Sidi ya hudi, dukkan yanzu a cikin ku nan wanda da an ka kiraya, in an kire Bawa Jangwarzo akwai wanda ya shafa, kuma an san yaƙi ne yi. In an kire Kawosan akwai wanda ya shafa, yaƙi ne yi. In an kire Sarauniya Mungu, ta shahi saura da yawa a nan wurin, yaƙi ne ta yi. A matsayin kenan dukkan mu gaba ɗaya jikoki ne, ɗiya ne na mayaƙa yadda ya kamata, ba yaƙi ba ne zai ba mu tsoro. Kenan abin da adda saura haɗin kai, haɗin kai don mu samu hallo da nake koma bisa shi, mu samu kwanciyar hankali. In ya so lokacin nan ne wani sauran ci gaba za a yi shi. Ci gaba ba yau ba ƙasanmu ba, ko a yau ɗin aka ɗauka. In kuka ɗauka injiniya wanda ya shahi ruwa, ya shahi gandun daji, ya shahi wajen bunƙasa noma da kiwo, nawa gare mu? Illa kuma da ya sha muna da tsari namu na kanmu na gargajiya ma wanda yau ko a bisa shi mun ka tafi za mu ci nasara bisa ga haka ne.
Da yake muna magana kan batun da ya shahi wato zaman lahiya a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar, inda a ci gaba da ƙoƙarin da jami'an tsaro na wannan kasa ta mu ta Nijar suke yi. Daga nasu waje, wato jami'an kwastam na yankin Ayero da ke cikin jihar Tilaberi sun yi wani ƙoƙari musamman ma na ganin cewa sun kama wa'yansu miyagun ƙwayoyi zuwa ga ɓata gari. Akan haka ne magatakarda na wato shugaban gundumar wato Ayero ya jagoranci bayyana su zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar da kuma wato miƙa godiyar shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman akan wannan ƙoƙari da jami'an tsaro suka yi dare da rana domin ganin cewa an daƙile dukkanin masu gudanar da aikin asha a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A bikar aikin mu ta jihar Tilaberi, Sa'adatu Abdulrazak Gelesi ta yi kuma ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A ranar Alhamis da ta gabata 26 ga watan Satumba na 2024, ma'aikatan Birokin Duwan kin Ayyaru inda sun je sun ɗora hannu bisa Miyagun ƙwayoyi da suka shigo a nan cikin gunduma Ayyaru. Dangance da wannan zan mu tun a labarai, Secrétaire Général na Prefecture na gunduma Ayyaru da shi da tawaga ya je ya sa ido bisa wannan ƙwayoyin muyagu da aka je aka kama. Bayan wannan ya yi jawabi kamar haka dangance da ƙoƙarin da ma'aikatan duwankin Ayyar suke nan suna yi, kuma ya tasuna musu tun farawa zamu ci ƙoƙarin aiki da ake a nan cikin ƙasar mu ta Nijar, hukuma mai kare ƙasa da hakkin ƙasa, inda a gaba ga shugaban jamhuriya, shugaban CNSP Abdurrahman Tchiani yake, ya an hana kwata-kwata ƙwayoyin miyagu su shiga a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Bayan wannan zamu cewa a kai rangadi, Secrétaire Général na Prefecture na gunduma Ayyaru ya yaba ƙoƙarin aiki da ma'aikatan duwankin Ayyaru suke yi.
A gaida Sa'adatu Abdulrazak Kilesi da wannan rahoto. Idan mun shi a jihar Tawa, inda take rana ta biyu kan rangadin da ministan ke kula da albarkatun noma da kiwo yake yi a wannan jiha ta Tawa. Kanal Muhammad Alhaji Usman ya je ne domin gani da ido, musamman ma kan yadda damanar bana ta wakana a jihar ta Tawa. Abokan aiki mu, musamman ma Alhaji Abubakar Bizo da ke rakiyar minista, ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ranar Juma'a 27 ga watan Satumba na wannan shekara ta 2024 ita ce rana ta biyar kenan da ministan albarkatun noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ke ci gaba da rangadinsa na gani da ido na damanar bana a cikin jihohin ƙasar nan da kuma gundumomi da sauran ƙauyuka. A nan tawagar ministan tana a garin Mozage da ke cikin gundumar Konni, inda wannan lakkaɗeɗen gulbi yake kwarara tsawon kilomitoci masu yawa akan wannan madatsar ruwa ta Mozage da kuma madatsar ruwa ta Zango da ke cikin yankin Malbaza. Wannan madatsar ruwa dai babu makamanciyarta a Nijar kakaf baki ɗaya, kuma ta kwashe tsawon shekaru 40 ana amfani da ita wajen gudanar da ayyukan noman rani, shayar da dabbobi da dai sauransu. Wannan gulbi na Mozage shine ke lema ruwa sosai da sosai a gandarurrukan Konni, Cerasa da dai sauransu, inda ake gudanar da ayyukan noman rani a wannan karkara. A shekarar bana, duba da irin yawan ruwan da aka sheƙa na damana, alƙaluman ƙididdiga sun bayyana cewa fiye da metir cube miliyan 30 ne na ruwa ke kwakwance a wannan karkara ta Konni, inda akan iya samun eka fiye da 800 waɗanda za a yi noman rani a cikinsu. Daga nan Mozage, Minista Muhammad Alhaji Usman da tawagar tasa sun yi tsinke ne zuwa gundumar Madawa, inda suka je a tashar Atehun. A nan wurin sun ishe wani talaki ya mamaye filayen kiyo da kuma burtali, inda ya a'aune su ya maida su karurruka kuma yana ta saidawa ba tare da izini na ofishin ministan raya birane ba. Ministan albarkatun noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman nan take ya ba da odar ɗaukan mataki na doka akan haka. Daga tashar Atehun, tawagar ministan ta isa a garin Sabon Gida, inda ministan ya yi farin ciki matuƙa ganin irin albarkar damanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa a wannan yanki. Wasu daga cikin manoman da kuma makiyayan wannan karkara sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Sunanka?
Okashi.
Ha?
Okashi.
Sunanka Okasha?
Eh.
Yau masha Allah. Ya ne da bana bana?
Alhamdulillah.
Ya ne ko ganin ta kamar ta bana da ta fara ya ne?
A komai saboda ta bana ta yi sha da tun taso kuma alhamdulillah. Eh, kuma saboda ta samu ruwa kuma ko ɗaya ba a yi mata haka ba a ja rani ba haka ƙwarai. Eh.
Kenan da duka ko ne hatsi, dawa, wake duk sun
Eh, duk sun alhamdulillah.
Alhamdulillah, ya suna malama?
Binta.
Ha?
Binta.
Binta ta wani gari?
Binta ta Gangar Kadi.
To mene da nan kuke yi?
Girbi na muka yi.
To ya ne lamarin da bana bana?
Alhamdulillah, sai godiya.
Me yasa kuke ce godiya kun gode?
A ce muka Allah shi albarka.
To
Damana ta yi kyau.
A ta yi kyau, alhamdulillah.
Da wake.
Da wake da gujiya da kwanye kwanye Allah ka samu, Allah shi albarka. Duka an gode ma Allah. Eh, sai godiya fa.
To ya ne da bana da bana da bara da bana wanne ku
A ina wani mahijin daɗi. Allah wani mahijin daɗi.
Ah, to masha Allah.
Eh, wallahi alhamdulillah, bana Allah dai sa can yi lahiya.
To ga kuna maza ina suke ku mun gaba?
Ma gida ga haiki ne.
Ah, to masha Allah. Ka ba mishi nake.
Ai ka bashi na ake yi.
To masha Allah. To Allah taimaka.
Amin amin.
Allah ya sa albarka.
Amin amin.
Malam Yahaya,
Wani gari?
Siriwa.
Ya ku take bana?
To, da dama alhamdulillah, an gode wa Allah.
An samu albarka.
Ƙwarai ko.
Hatsi ko wake?
To, waken dai shi shina nan dai yana tukuna, ba a ga dai kai ne ba tukuna. Amma dai shi hatsi an samu iya gwargwado iko. Eh.
Kai kuma bai lace. Sunanka da
Hussein Siriba.
Ya ne? Bana akwai cawar dabbobi?
Alhamdulillah. Akwai cawa. Lallai akwai cawa, alhamdulillah.
Lahiyar dabbobi?
Lahiya lumi ko. Lallai lahiya lumi, damuna kam ta yi albarka. Wallahi ƙwarai ƙwarai.
A nan, ministan ya tattauna da magabata na gargajiya na wannan yanki tare da jan hankalinsu akan muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Irin gudunmuwar da za su badawa domin manoma na wannan yanki su taka rawar gani wajen gudanar da ayyukan noman rani tare da tallafin gwamnati dangance da abin da ya shahi iri da kuma sauran kayayyakin noma. Da waɗannan garuruwa ne dai Minista Muhammad Alhaji Usman ya kammala wannan rangadi nasa a jihar Tawa tare da jan hankalin talakawa manoma domin su guje ma battal ɗin amfanin noman da suka samu a bana. Ministan ya yi musu albishirin cewa gwamnati ta ɗau matakin sayan amfanin gona a shekarar bana da daraja domin katihunsa nan zuwa gaba. Bayan jihar Tawa, ministan albarkatun noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman da tawagar tasa za su ci gaba da wannan rangadi ne zuwa jihar Maradi, hasali ma a gundumomin Gidan Rumji, Madarunfa, Jiratawa da kuma Tesawa.
Daga nasu waje, makarantar da ke koyar da aikin jarida da fasaha wato ESCOM ko kuma IFTIC da aka riga aka santa, a yau ina ne ta soma gudanar da tankaɗe da rairaya da kuma tantance ɗalibai da ke son gudanar da karatu a wannan makaranta, wato ɗalibai na farko da za su soma gudanar da karatunsu a cikin wannan makarantar. Makarantar da ta zamo al'ada zuwa a gare ta, takan gudanar da jarrabawa domin ganin cewa ɗalibi ya cancanci ya gudanar da karatun shi a cikin wannan makaranta. Yau da aka soma gudanar da wannan jarrabawa, ɗalibai 170 ne suka kasance a gaban alƙalai domin tantance su, wato ma'aunin ilimin su. Ya samu halartar ministan ke kula da sadarwa Sidi Mohammed Raliyo. Abokan aikin mu sun halarci wannan makarantar kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin Rabiu Adamu, ɗaya daga cikin jagorori na wannan makaranta ta ESCOM, ga abin da yake cewa.
Kamar yadda kuka gani dai, da minista na sadarwa shine ya zo yanzu da safe ya ba da harkon horawa abin da wannan kwamɓalai wanda ta tara mutum 170. Cikin mutum 170 nan kuma yanzu DG ya gaya muku muna da 'yan mata, ko a ce mata su 103. Wannan shine abu na farko da za a gaya mutane, tunda kun ga nan da ya ƙasar mu ta Nijar, kai ya mace lakol ya zama wani abun ba kowa ke son kai ɗin shi lakol ba. Kuma ku gani yau wannan kwamɓalar ta tara wajen matan sun yi maza yawa, kenan abu ne mai kyau. Da na ce muku muna da ɗalibi 170, muna da guda 70 wanda ke neman abin da ake ce ma master, guda 67 wanda ke neman licence, da guda 33 wanda za su neman niveau. Shi ne abin da ya haɗa mu yau abin da kuma. To, kiran da muke ma wanga masu jarabawa shine kowa ya iya da kanshi. Ne kowa ya iya da kanshi? Minista yanzu ya gaya musu harkar swata wanda ake ce ma tricherie ba za a yarda ba a ci gaba da yin shi cikin wannan jami'a. Shi ma director general shi ma ya gai harkar tricherie ba za a yarda da ita ba. Kuma ya ce ma 'yan ɗalibai kowa ya yi ƙoƙari in ya samu ya rubuta sunan cikin wannan makaranta, ya yi ƙoƙari ya hidda ma uwayen shi kuma ya tunda uwayen suke kashe kansu suna biya musu makaranta. In suka biya musu kuma ya kamata wanda ya biya maka lakol ka kawo shi sakamako mai kyau.
Idan mun je A garin Bankuku, inda daga nashi waje Muhammad Mudur Zakariya, ɗan asalin garin Bankuku, da ya yi abun a zo a gani na tallafawa musamman ma magunguna a gidan asibiti na garin wato Bankuku, wannan kuma domin bayar da shi don kama ma gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman. Muhammad Mudur Zakariya ya ba da wannan tallafin ne musamman ma a wannan yanayin da ake fuskantar masassara. Akan haka ne wato magabata na wannan yankin da ma wato shugabannin asibitin suka bayyana gamsuwarsu da godiyarsu akan wannan bawa Allah da ya abu a zo a gani a wannan yanayin. Ga abin da suke cewa.
Taimakon da ba yau bai soma wajen le college na ko ina ya kai. Eh, na gani an gaya ni. Da livre na anglais sixième, cinquième inda yana nan da ya yi confirmation shi. Eh, gaskiya mu mishi godiya sosai. Eh, a kai mana godiya shi wajen mu. Godiya na da na population duka na Bankuku. Eh, wallahi mun gode. To tuna da akwai masu rashin lafiya surtout cikin wanga lokacin na masassara yanzu da kuma ko da duk su ne ko kuke. Wallahi mun gode, kuma mishi godiya sosai.
To madalla, masu kalamu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe Lahadi da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai kula. Amma a halin yanzu, a madadin Nafisa Amadu da ta haɗa hotunan, ni kuma ni shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Jibale da Bage, nake fatan Allah mai kwa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.